Barka da zuwa Zinder TV Bentcat. A danna mana subscribe, kana a danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode sosai, 'yan Nijar.
Ka ce an yi juyin mulki da yawa a ƙasar nan ba a gane ni ba, sai cikin wannan aka gane ni dumu-dumu, kuma ya zamanto ma ni ne mai kai sako ga jeunesse, matasa, ni ke zaburar da matasa. Allahu akbar. Ai shi abu na gaskiya na gaskiya ne. Wa'ancan juyin mulki da ake yi shine ake ce ma téléguidé. Yanzu kamar misali ɗaukan muka ka sayi télé, écran plat tana da télécommande. Ba sai ka yi zaɓe ba, ka kama Arewa 24, ka kama Niger 24, ka kama Canal 3, ka kama, ai kai ke abin gansu sarrafa ta. To wa'ancan su ne ake cewa sarrafa su ake. Shi kuma wannan juyin mulki na Général Abdurrahman Tchiani na CNSP juyin mulki ne na Allah. Allah ne ya yi shi, shi yasa ka gane mu dumu-dumu, dan saboda mu abu duk na gaskiya ne muna cikin shi, na ƙarya ba mu cikin shi. Shi yasa muka tashi, ai ka gani mun yi caravane wata guda da kwana 4 muka yi cikin Nijar. Mun bar iyalinmu bayan kakin mu wata guda ɗin sai da muka yi wata 4 a escadrille.
Mun ga kamar har da wata ƙungiya ta mawaƙa da sauran al'ummomi iri daban-daban kuka ƙirƙira don nuna goyon bayan ku ga gwamnatin CNSP.
Wannan ƙungiya aihuwar da ita muka yi a zuwan CNSP. Da ita ce muka yi gwagwarmaya a escadrille. Bayan mun ƙare escadrille kuma muka kama hanya muka yi hoɓɓasa. Muka shiga cikin jihohi jihohi duka gaba ɗaya na Nijar. Muka fara da Tillabéri, daga Tillabéri muka zo Dosso, daga Dosso muka tai Tawa, daga Tawa muka tai Maraɗi, Maraɗi Zinder, Zinder Diffa, Diffa Agadas, Agadas can muka yi clôture, can muka rihe a Agadas. Bayan mun tsaya mun nishaɗantar da 'yan kokowa, muka tsaya bayan kokowa, ina ji sati guda bayan kokowa kenan muka aiwatar da rihewa wannan caravane tamu ta RP mai suna Jeunesse Nigérienne Debout, wato mai taken zaburar da matasa su kama kansu, su tsaya da ƙahuwansu, ƙasarsu ce, ba su da wata uwa in ba Nijar ba. Wannan ne ma'anar caravane ɗinmu, kuma alhamdulillah kun gani jihohi jihohi mu ne muka hiddo mutanenmu, masoyanmu ne, masoyan Abdurrahman Tchiani ne, masoyan CNSP ne. Kuna ganin yadda taro yake, alhamdulillah. Mun gode ma Allah tunda har matasa suna amsa kiranmu. To kenan mu ne daidai masu kai sako. Yau kai sako yana ga wanda in yayi kira ake to.
Ko za ku iya yi mana bayani akan ita wannan ƙungiya da kuma irin manufofinta?
Alhaji Nazifi, na gode wannan tambaya da ka mana. Ai aikin CNSP ba aikin kuɗi bane ba. CNSP aikin ta ba aikin kuɗi bane, aikin ƙasa ne. Kashi aka ce labusanni aikin ƙasa sai ɗan ƙasa, labusanni kala labizai, zancen ƙasa sai ɗan ƙasa, shine muka yi. RP tun da muka fara wata 4 muka yi escadrille, babu wanda ya taɓa ɗauko ƙwallon dala ya bamu. Ƙarfe 2 muke koma gidajenmu. Bayan wannan muka zo muka yi wannan tournée kin, muka yi wata guda da kwana 4. Da muka tashi daga nan wurin, ƙwallon dala ba mu tambaya wurin kowa ba. Ministère ta ba mu mota, ta ba mu, ta yi message gouverneur, gouverneur su ba mu wurin kwana, su ba mu tsaro, su ba mu abinci, su ba mu sécurité, wato tsaro, kuma su ba mu communication. Alhamdulillah, ministère de l'Intérieur ta yi bakin ƙoƙarin ta nan wurin. Wannan alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi. Ministère de l'Intérieur da ministère de la Culture sun yi ƙoƙarin su nan wurin. Alhamdulillah, mun samu mota, mun samu wurin kwana, mun samu kulawa tsaro, kuma mun samu communication. Kuma gwamnoni duka waɗanda muka ta yi kowace jiha, insha Allah sun karɓe mu da hannu biyu, kuma 'yan jiha sun karɓe mu da hannu biyu. Mun gode ma Allah, kashi yanda muka yi caravane ɗin. Ba mu yi ta dan saboda kuɗi ba, babu wanda ya ba mu wasu maƙudan kuɗi na mu tafiyar da wannan caravane. Wannan caravane yanda ka gani CNSP Allah ne ya kawo su, ma haka Allah ya tafiyar da caravane ɗin tamu muka yi ta muka
Mun ji labarin 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje.
Sun ba da gudunmawar kuɗi domin a ba wa mawaƙa da kuma 'yan farar hula da sauran al'ummomin da dai suka yi gwagwarmaya. Shin kuna nufin ba ku samu naku ba ne?
Nazifi, ana tahiya ne ana saɓule ma wando ina tsammani. Na ce maka tahiyar da muka yi zancen CNSP ba zancen kuɗi ba ne ba, zancen ƙasa ne. 'Yan ƙasashen waje da suka ba da kuɗi, mu wannan kuɗi ba mu ji labarinsu ba na a ba mawaƙa. In an ba mawaƙa waɗansu mai mu dai mu ba mu sani, mu ba a ba mu ba. Kuma ba mu san a ba mu, dan saboda ba a ba mu su ba har zance ya zo ya wuce, kuma ba mu nema ba, kuma ba mu nemi sanin ma mu sanya aka yi da wannan kuɗi ba. Kashi mu RP ba mu da wannan aƙidai. Aƙidan mu ta matasa su dogara da kansu, su tsaya tsayin daka su yi aiki.
Amma mun rinka ganin wasu daga cikin tawagar ku suna nuna cewa an ba ku kuɗi kusan miliyan sama da miliyan 60 ba su ga komai ba.
Allahu akbar. Aka tana mana Baba Tanja. Shi ne ke cewa Allahu akbar. Ya za a yi a ɗauki maƙudan kuɗi a bani in yi caravan har miliyan 60? Ai da ba su ɓoyewa. Kaji na ce maka wannan caravan da muka yi babu wanda ya ba mu dala. Bari a ce an ba mu maƙudan kuɗi. Wannan ka san ina so in gaya maka abu guda. Wannan tahiya da muka yi, ai dole ne a samu 'yan suka. In kana da lissahi, dan an hiɗi wannan abin kai baka mamaki. Duk abin da aka gani zai ci gaba, dole sai ya samu ƙalubale. Wannan haka ta gada. In ɗaukan maka ƙaramin misali, duk wannan ci gaba da aka samu, duk wannan sa'a da aka samu, duk wannan dama da aka samu da waɗannan bayan Allah sojan wannan gwaraje na CNSP suka yi. Akwai da yawa waɗanda 'yan ƙasar Nijar ne, aihohin ƙasar Nijar, kakanni da kakanni da kakanni da uwaye nasu na Nijar. Amma sun koma ƙauye guda saboda abin aƙidar kansu, sun bar aƙidar ƙasa, suna so ƙasarsu ta nakasa don saboda su cimma burinsu. To wannan abin ni bai bani mamaki, kun bai sadar da ni abin da muka sa gaba shi za mu in Allah ya yarda. Yanda ka gani CNSP da su General Abdurrahman Tchiani suka sa gaba, suka hita daga CEDEAO, babu abin da, babu irin barazanar ba a musu ba, suka riƙe wuta. To insha Allahu mu kanmu za mu riƙe wuta RP. Insha Allahu babu gudu babu sha da baya, sai mun tallata CNSP, sai mun zaburar da matasa, sai mun cusa ma matasa ra'ayin CNSP, sai mun cusa ma matasa da su yi tsaye su yi dogaro da kansu. In dan wannan ne ake mu yankan baya, to wallahi masu yi masu bari aikin banza suke. Na gaba ya riga ya gaba, na baya sai labari. Wannan abin banza ne, mu mun ɗauke shi shanun talla.
Ta yaya sauran matasa suke haƙuri su tafi tare da ku a cikin babu duk da halin da ƙasa take ciki yanzu haka?
Wannan ƙungiya abin da sa take tafiya labusannin kuma zancen ƙasa ne, shi yasa ƙungiyar wannan take tafiya. Ai ba ƙungiyar masu neman kuɗi bace ba, ƙungiyar matasa ce. Ai abin da muke faɗa matasan in ba a same shi gare mu ba aikin banza ne. Mu mun ce matasa su yi dogaro da kansu, su bar amsar taimako, su bar tara hannu, su bar bara, su tsaya da kansu, su nemi nasu na kansu, su gina ƙasarsu, kan su tsaya su miƙa hannu. Yau in muka ce wannan ƙungiya muka ce za mu aiki da kuɗi da ita kenan, abin da muka je saƙon da muka gaya matasa ƙarya ne. Aka ce in za ka fara abu, duk wanda ya ce zai baka riga, ka dibi ta wuyan shi ka gani. To shine in muka ce za mu zabarar da matasa, mu cusa musu ra'ayinsu, so ƙasar su tsaya da kansu, su bar neman taimako, su bar bara, sai an gani gare mu. Shi yasa muka kwatanta, muka share wata hudun babu biya, babu salari, babu komi bisa kan harkar wannan ta gwagwarmaya ta ceton ƙasa. Kuma muka koma muka yi caravan ta wata guda, babu wani neman taimako, babu wani abin da aka dawo mu da shi, kuma muka yi wannan aiki muka ƙare. Kenan matasa za su sani ke lalle gaskiya wannan abin da muke gaya musu gaskiya ne. Kenan su kama jikinsu, su dukuma ga aikin ƙasa.
Alhaji Mamman Sani Mai Goshi, wani irin mutane ƙungiyar RP ta ƙunsa bayan jami'an tsaro a cikin mawaƙanta?
Masha Allah, wannan tambayar ma tana da kyau da kama. Abin da ya sa ka ga jami'an tsaro kashi-kashi cikin wannan ƙungiya ta RP, dan saboda ai kaji na ce maka ni artiste militaire ne, ko kuma in ce artiste na FDS, mawaƙin jami'an tsaro namu na Nijar. Kenan dole ne ka samu, me yake suna, jami'an tsaro kala-kala a cikinta. Ka gane?
Dole ne ka samu jami'an tsaro kala-kala a cikinta. Shi yasa ka gani akwai police, akwai garde, akwai police municipal, akwai soji. Don kenan wannan kai baka mamaki. Kaga kuma akwai civil mawaƙa. Shi yasa muka yi jam'i.
Tun da kake, ina ka taɓa jin Najeriya da Faransa? Najeriya fa renon Ingila ce. Najeriya Ingila ce, renon Ingila ce. Miye ne ya kawo Macron cikin harkar Najeriya in ba wani sassalin bunna bala'i cikin Najeriya ba? Kuma haɗuwar shi shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da shi da Macron ba zai aiho musu alheri ba Najeriya. Bala'i ne zai aiho musu. In Faransa abun ƙwarai ta, in Faransa ɗan 'yar arziki ce, Nijar mun barta? Mali mun barta ne? Burkina Faso sun barta? To ku ɗan da an ka ɗauka an ka yar aka ce shege ɗan banza aljani, ku Najeriya za ku ɗauka zai zama muku ɗan kirki? Ai wannan ƙarya ce. Kuma wannan hidda takunkumi da suka yi, mu mun gano su, ba wani abu da za su yi su shammace mu. Idan mu a buɗe, ba za mu yi barcin da za su mamaye mu ba. Wannan su san da haka nan. Tunda mun san su, mun gane duk sadabarin su, ba wani barcin da za mu yi su shammace mu.
Haka nan, shi kenan, magana ta ƙare. Ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel AES ta rabkata CEDEAO ga ƙasa. Wayo, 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 CEDEAO. Wayo, ga ta can ta faɗi. CEDEAO ga ta can kwance. Ƙoƙarta, tashi ta lallaɓa ɗan ƙoƙarta ke kau tashi ki gani. Ƙoƙarta ki gani CEDEAO ko za ki iya tashi. In tashi ka kaɓe ƙura ga budurwa. Ka kaɓe ƙasa i. Wayo Allah. Shikenan. Aka shikenan, zaman taron ƙungiyar CEDEAO na ranar 24 ga watan Fabrairu wanda ya shuɗe ya sanar da matakin ɓamɓare tarin takunkuman da CEDEAO ta yayyaɓa wa ƙasar Nijar na ba gaira ba sabai tun bayan afkuwar juyin mulkin ranar 26 ga watan Julin shekarar bara. Haka zalika ita ma ƙungiyar UEMOA ta ɗebe nata takunkumin da ta saka wa ƙasar Nijar duk dai na ba gaira ba sabai. A shikenan, haba ta ƙare, an ɗebe takunkumin nan wata malam sama da watanni 7 'yan Nijar, al'ummar ƙasar Nijar aka sa ta cikin halin ƙaƙa nike yi. Muka jure, muka daure malam, muka roƙi Allah, muka ce Allah kama mun mu, mu adda gaskiya, mun kai kukan mu gare ka Allah ka kama mun mu. Sannan a hankali kuma malam gashi dai Allah da ikon shi muka daure muka jure malam, Allah dai ya taimaka mana mun dai horu. Allah ya kama ma al'ummar ƙasar Nijar a cikin wannan tahiya duk da irin tarin takunkuman rashin imani da waɗannan ƙungiyoyi CEDEAO da UEMOA suka saka wa ƙasar Nijar. Gashi dai Allah da ikon shi malam an kawo ƙarshen su. Ko da yake ma dai masana 'yan karin magana na cewa ba a yi wa hwara barka sai in wutar daji ta ƙare. To amma malam duk da haka tarin alamomin warware waɗannan takunkuman ga sunan sun soma bayyana sannu a hankali a nan gida Nijar, kama daga matakin sake maido wutar lantarki wadda aka katse daga ƙasar Najeriya, ga matakin sake ci gaba na gudanar da harkokin bankuna daga BCEAO. Bankuna tubarkalla suna nan suna ci gaba da ayyukan su yadda aka sani tun tashin farko, tun kamun a yi juyin mulkin 26 ga watan Julin, wato kamun a saka wa ƙasar Nijar waɗannan takunkumai. Sannan a hankali malam al'amura sun soma tafiya daidai. To sai dai a wani ɓangare guda, musamman ma fannin da ya shafi rufe iyakoki, shiga da fice da fitan kaya, kayan 'yan kasuwa waɗanda aka yi oda daga waje, musamman ma daga gaɓar kogin Kwatano. Akwai wata sarƙaƙiya tana nan wata dumimiye ta yi kane-kane cikin wannan sha'anin fitan kaya na 'yan Nijar daga Kwatano. A cewar Alhaji Sani Shekarau, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu odar kaya daga ƙetare, ya sanarwa manema labarai cewa wai shekaran jiya nan wai hukumomin Kwatanun a gaɓar kogin Kwatano wai suka fiddo wata takarda ta cewa a'a, ai sai 'yan kasuwar Nijar wai sai an yi zubin kuɗi sefa miliyar 70, wai kuɗin harajin ajiyar kaya waɗanda suka fito daga Benin. To, ya ce kuɗin mi kuma za a baku? Ya kuɗin mi za a biya kuma? Bayan tarin asara da durƙusar da harkokin kasuwancin da aka saka 'yan kasuwar Nijar, yo meye magana kuma sai an biya kuɗinsu kuɗin gadin kaya? Alhaji Sani ya ce baya ga kuɗi sefa miliyar 15 da aka ansa na kuɗin ajiyar kayan a gaɓar kogin Kwatanin, wai kuma sai gashi a 'yan kwanukan nan wai su hukumomin Kwatanin sun fiddo takarda sai an biya wata miliyar 70 sefa, wai kuɗin gadin kaya. Har ma ya ce wai hukumomin Kwatanin suna barazanar wantare kayayyakin 'yan kasuwar idan dai har ba a biya waɗannan kuɗaɗe ba, miliyar 70. To wai me ake buƙata ne gare mu ga 'yan kasuwan nan kai? Alhaji Sani ya ce kusan kwantenar 13,000 ke can jibge fa.
za su so mu zare kwantenar 700 su wantare. Kai kaji. Alhaji Sani Shekarau ya ce to hukumomin Kwatanin ku je can a gurin CEDEAO ta biya ku, mu ku sako mana kayan 'yan kasuwanmu nan take. A sai a ƙwarai ko a ku sako mana kayan mu, a sako mana kayan mu, a sako mana kayan mu Kwatano. A to ka jama'a ku dakata, a dakata ga tambaya. To shin wai jama'a waye ke da cikakken gaskiya, gaskiyar magana tsakanin tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu da ƙasar Faransa a game da afkuwar sha'anin kifar da mulkin Bazoum Muhammadu ne kai? Tambaya ce wadda jaridar Le Canard en Furie ta azawa kanta akan shafinta na farko a wannan mako. Jarida ta ce, ke ƙasar Faransa ta bakin jakadanki Sylvain Itté wanda ya zama a Nijar yana nan gida Nijar a lokacin da aka yi juyin mulki 26 ga watan Juli. Kin faɗi cewa babu tantama wannan juyin mulki da sojoji suka yi wa Bazoum Muhammad, Mahamadou Issoufou ne ya kitsa shi ta bakin jakadan ƙasar Faransa Sylvain Itté, wato furuci wanda jakadan ƙasar Faransa Sylvain Itté ya yi a zauren majalisar dokokin ƙasar Faransa kwanakin baya. Jarida ta ce ba shi kaɗai ba, hatta da a cikin jigajigai waɗansu manyan kusoshin jam'iyyar PNDS tarayya, ta ce da dama daga cikinsu suna ta maganar cewa shi dai Muhammadu Isuhun ne ya mai da hannun agogo baya a cikin dai wannan sha'ani wanda ya rikirkitar da tahiyar harkokin siyasar mulkin jamhuriya ta bakwai. Ta ce haka kuma sai gashi ta bakin lauyan Mahamadou Issoufou, wato shi Mahamadou Issoufou ya ƙudiri aniyar shiga da ƙara a gaban kotu, wato wai akan wannan ƙasahi neman shahin kashin kaji wanda wai jakadan ƙasar Faransar a Nijar Sylvain Itté ya yi wa Isuhu. Ta ce to Allah sa da gaske yake, kuma ta ce da ya kamata dai a ce wannan ƙara ta kai inda ya kamata ta je. Ta ce ko da yake ma dai ba a san ba kotun ta Nijar ko ta Faransa. Ta ce a ya kamata dai wannan ƙara ta je a ta wannan kaga ma zai sa ko dan ma a kare mutuncin CNSP. Jarida ta ce wannan buƙata ce ta musamman mai mahimmanci wadda al'ummar ƙasar Nijar ke zaman jiran sanin gaskiyar abin da ya faru ranar 26 ga watan Julin 2023. Ta ce kasan shi Isuhu Muhammadu dama 'yan Nijar sun riga sun gane shi da wayan turjin barazana. Ta ce ku tuna da lokacin da shi Isuhu Muhammadin ta bakin lauyan shi a watannin baya ya yi maganar ɗaukar matakin shigar da ƙara a gaban kotu, wato bayan bayyana wani rahoto na jaridar Africa Intelligence akan batun hayagagar Uranium Gate. Ta ce yau gashi bayan watanni 10 da yin wannan furucin shigar da ƙarar shiru kake ji. Ta ce to da fatan wannan ƙarar ba irin waccan bace ta Africa Intelligence. Awi ta ce saboda yanzu hukumi ya canza, yanzu fa lokacin zancen ƙasa ne. Illa busan nino. Ka ya malam ga dai wani ɗan albarka a nan haka Lacizo mai faɗa a shi wanda ya cancanci jinjina da yabo ga ɗaukacin al'ummar Afirka, mutumin da ya ƙoƙarin ganin an warware tarin takunkuman da CEDEAO ta rabkaɗawa Nijar da waɗansu ƙasashen yammacin Afirka, Nijar, Mali, Burkina da Gine, cewa da tsohon shugaban ƙasa a Najeriya, General mai ritaya Yakubu Gowon. Jaridar L'Actualité ta ce a kai ya kai ɗa, ta ce Yakubu Gowon gwarzon namiji ne, cikakken ɗan gwagwarmaya wanda ke ci gaba da yin ƙoƙarin ganin an samu ƙarin ci gaban al'umma a cikin ɗaukacin nahiyar Afirka. Ta ce kowa ya ji irin maganar da Yakubu Gowon ya yi bayan ganawar da ya yi da Tinubu a Najeriya akan dai batun wannan ƙiƙiƙaƙa halin takura, halin kunci wanda CEDEAO ta saka al'ummar Nijar, Mali, Burkina da Guinea a ciki, inda Yakubu Gowon ya yi kira ga dukkanin ɗaukacin shugabannin ƙasashen na CEDEAO da su ji da kyau, su riƙe da kyau, kuma ga kiran da yake gare su, ya ce ku gaggauta maza maza CEDEAO kin ta ɗeba waɗannan takunkuman ta saka wa ƙasar Nijar da sauran waɗannan ƙasashe. Yakubu Gowon ya ce su da suka wannan ƙungiya ta CEDEAO ba su kawo ta ba dan a takura wa al'umma, dan a ci zarafin al'umma, dan a kuntata wa al'umma, ba dan wannan suka kawo wannan ƙungiya ta CEDEAO ba. A'a, gashi shi kaɗai na dama a raye a cikin shugabannin da suka kawo wannan ƙungiya ta CEDEAO, Yakubu Gowon ne kaɗai a raye yanzu. Ya ce ba dan wannan muka yi wannan ƙungiya ba ta CEDEAO, an kawo ƙungiyar ne dan tattali da kuma ƙoƙarin shimfiɗa hanyoyin da za a samu ci gaban al'ummomin yankin ƙasashen Afirka. Ya ce me wannan a sa jama'a cikin kunci, cikin halin kakaniki, ana kuka kuna ji kuna gani. Ya yi kira ga shugabannin CEDEAO wannan. Allah da ikon shi malam, sai gashi malam a zaman taron ga na CEDEAO na makon da ya gabata, sakamako ya bayyana, sun ce sun ɗebe. Waye mutum in ji mutuwa. Kai a gashe ka Yakubu Gowon. Ka ji namijin nan, ka ji wanda ya ƙoƙari wa shi fa ne ya ruwa ya tsaki aka samu aka hidawa ƙasashen nan musamman ma Nijar irin waɗannan miyagun takunkumai. Eh mana, ka ji yadda aka yi. Ko da ke ma muna shi a réseaux sociaux ana ta wani zancen wai wani waye, wani wai waye, wani ƙoƙari ya karmi na wani ya ƙoƙari ya tafi, ai wane ne ya ɗauki Balalawa ya tafi wurin taro, ya yi waye ya kaza ya yi mi. Ta ni kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.
Tarkashi. Ƙasar ta jamhuriyar Nijar tana shirin baiwa ƙasar ta Najeriya matsala, musamman ma dai a fannin wutar lantarki da kuma wasu ɓangarorin kasuwanci, akan irin takunkuman da shugaban ƙasar ta Najeriya ya jagoranci ragaman kakkaɓawa jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki.
Wanda dai ake ganin cewa musamman ma datse wutar lantarkin da ƙasar ta Najeriya ta yi wa Nijar ta yi sa ne ba a bisa ƙa'ida ba da kuma son zuciya, domin sakamakon an riga da an yarjejeniya tun kakanni da iyaye akan za a gina dam a Najeriya, wato Kainji Dam, wanda ruwan zai ringa fitowa daga jamhuriyar Nijar ya taru a nan jihar Kebbi, wato Kainji Dam, wanda kuma da nan ne Najeriya take amfani gurin samar da wutar lantarkin da take amfani da kuma baiwa Nijar. Yasa da ake tunanin cewa tabbas Nijar za ta iya datse ruwan domin ta baiwa wutar Najeriya matsala, musamman ma dai ta Kainji Dam da ke yankin Tilaberi. Haka zalika dai kuma masu sauraro, za ku ƙara jin irin yadda 'yan Nijar da dama suke ci gaba da Allah waje da kuma tofin Allah tsine, musamman ma kan ƙungiyar ECOWAS, da yadda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke ci gaba da matsawa jamhuriyar Nijar, a halalin shi kuma bai je ya mai da hankali akan abubuwan da ke damun ƙasar tasa ba, domin musamman 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suna kuka akan irin yadda Tinubu ke jagorancin mulkin ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Amma wannan idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahotannin, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yulin shekara ta 2023, ƙasar ta Nijar ta kasance a cikin duhu sakamakon datse wutar lantarkin da Najeriya take baiwa ƙasar, wanda kuma wutar ba a kyauta Najeriya take baiwa Nijar wutan ba. Bayan irin maƙudan kuɗaɗe da Nijar take sayan wutar lantarki daga Najeriya. Haka zalika kuma akwai yarjejeniyoyi da aka yi kafin nan a samar da wutar lantarkin a Najeriya. Sai da aka yi yarjejeniya tsakanin Nijar da Najeriya akan za a gina Kainji Dam a Niger domin samar da wutar lantarki a ƙasar ta Najeriya, wanda kuma wannan Kainji Dam ɗin da shi Najeriya take amfani wurin samar da wutar lantarkin da take amfani da shi, kuma kazalika take iya baiwa ƙasar ta Nijar da kuma wasu ƙasashe. To, gashi kuma an yi juyin mulki, Najeriya ta datse wutar lantarkin, wanda ta datse wutar lantarkin ba bisa ƙa'ida ba. Da dai shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayyana akan cewa yayi hakan ne ya tauna tsakuwa aka yi domin aya ta ji tsoro, domin ganin ko wataƙila sanya Nijar a cikin duhu zai sa 'yan garin su yi wa Abdurrahman Tchiani bori domin ganin ya sauka daga kan karagar mulki. Sai dai kuma yana tunanin fa Nijar za ta iya bawa Najeriya gagarumin matsala, musamman ma dai ta fannin ruwa. Sakamakon Nijar ita ma dai tana da wani dam wanda ake kiransu da suna Kandaji Dam da ke yankin Tilaberi, wanda yake nan a arewacin ƙasar, yake nan a arewacin capital ɗin ƙasar na Niamey, wanda kuma nisansa ya kai kilomita 180, wanda dai yana nan a wani ƙaramin ƙauye ne da ake kiran ƙauyen da suna Kandaji da ke yankin Tilaberi. A nan dai ana ci gaba da aikin wannan dam ɗin, wanda da zarar in an gama, Nijar za ta samu wutar lantarki tsayayya ingantacciya, wanda ita ma za ta iya dogara da kanta, haka zalika kuma za ta iya ba wa wasu ƙasashen wutar lantarki. Shi yasa dai ake tunanin cewa tabbas Nijar za ta iya ba wa Najeriya gagarumin matsala, musamman ma dai ta gefen ruwan dam. Idan Nijar ta so, za ta iya datse ruwan da Najeriya take samu wanda yake garzayawa ai zuwa Kainji Dam, wanda kuma idan haka ya tafi, tabbas wutar lantarkin ƙasar ta Najeriya gaba ɗaya zai iya tsayawa cak. Sai dai wasu da dama dai daga 'yan Nijar gani suke fa bai ma dace a ce tunda Bola Ahmed Tinubu ya nuna baya ƙaunar Nijar, bai kamata 'yan Nijar su ba za su saka musu da sakayya ba. Tunda dai har yanzu dai 'yan Nijar suna son 'yan Najeriya, kuma kazalika su ma 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, har yanzu dai suna son Nijar, kuma kazalika suna son duk abin da al'ummar Nijar suke so. Shi yasa ma dai da aka yi juyin mulki a Nijar, har yanzu dai 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya babu wanda ya fito ya kalubalanci juyin mulkin da aka yi, sai Ɗan Bilki Kwamanda ne kawai a arewacin ƙasar ta Najeriya, inda ya taso ƙeyar al'ummar Nijar a gaba da zage-zage da jifansu da munanan kalamai, musamman ma dai akan juyin mulkin da aka yi a ƙasar, wanda yake kiransu suna gida mai ba su waye ba, an yi juyin mulki sun fito suna ɗaga kwali kuma suna murna. Tabbas Ɗan Bilki Kwamanda ya jima yana ciwo al'ummar Nijar tuwa ƙwarya, shi yasa da 'yan Nijar da dama suka ci gaba da addu'a da Allah ya kaɗo ƙeyar Ɗan Bilki Kwamanda zuwa ƙasar tasu. To hakan dai bai faru ba, kuma Allah ya sa aka yi awon gaba da Ɗan Bilki Kwamanda sakamakon taɓo gwamnan jihar Kano da kuma jagoran Madugun Kwankwasiya da Rabi'u Musa Kwankwaso da ya a jihar Kano. Hakan ya sa aka yi awon gaba da shi zuwa gidan kaso. Nijar dai ta zargi ECOWAS da mata kifaɗi da kuma ƙulla mata ƙullalliya, wanda dai aka fara kira ga al'ummar Nijar da kuma sojawan Nijar da zauna cikin shiri, domin tabbas ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS akwai wani ƙullalliya da so ƙulla wa Nijar. Sannan kazalika masu sauraro, idan ba ku manta ba, tun bayan lokacin da ƙungiyar ECOWAS ta ce take fafutukan ganin ta kwato Mulki daga hannun sojoji ta mai da shi ga fararen hula. Tun a wannan lokacin ta ce cewa za ta yi amfani da ƙarfin soji, amma kuma bata bayyana ranar za ta yi amfani da ƙarfin sojin ba, har ta bayyana akan cewa a kowane wani lokaci za ta iya yin amfani da ƙarfin soji domin ganin an dawo da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum kan karagar mulki. Abu da ya ci tara kuma abu na ci gaba da tafiya. Aka sanya ranar da ECOWAS za su zo Nijar domin tattaunawar sulhu, amma kuma ECOWAS ɗin suka ƙi zuwa, domin kamar ma a wani ɓangaren kamar ECOWAS ɗin yanzu fa ba ta buƙatar ma ta ga ta yi sulhu ne da Nijar, sakamakon akwai wasu ƙasashe da dama da ake zargi, musamman ma dai kamar yadda Firaministan ƙasar ya faɗa, akwai ƙasashe musamman ma ƙasar ta Faransa da suke ƙara hura wutar rigimar tsakanin ECOWAS da Nijar, yayin da suke ci gaba da zuga ECOWAS domin ganin sun farwa jamhuriyar Nijar domin an dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Domin in ba rami mai ka rami, ta yaya za a ce cewa kun shirya ranar da za ku je ƙasa kuma ku bayyana kamar ƙasa dai ta Najeriya, amma ku ce wai an ƙiya ba ku damar izinin tashi, kuma 'yan Najeriya ne, kuma kazalika mambobin ƙungiyar ECOWAS wanda za ku je domin a tattauna ku shiga tsakani domin ganin an samu sulhu tsakanin Nijar da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma. Amma suka bayyana akan cewa wai jirgi ne ya samu tseko, jirgin ne ya ɗan samu matsala, kuma kazalika ba ba su izinin tashi ba. Shi yasa dai musamman ma dai manya-manyan shugabanni a ƙasar ta Nijar suka fara nuna alamu cewa tabbas kamata al'ummar Nijar su ci gaba tashi da addu'a, musamman ma dai sojawa da malamai a ci gaba da addu'a, domin tabbas ECOWAS akwai wata ƙullalliyar da take so ta ƙulla wa Nijar, akwai makircin da take yunƙurin shirya wa Nijar wanda hakan zai iya jefa Nijar a cikin wani hali. Matuƙar idan 'yan Nijar tun yanzu ba su ankare ba, to fa tabbas nan gaba abin zai iya fin ƙarfin su. Tunda a baya duk ECOWAS sun buƙaci a yi sulhu, 'yan Nijar sun ƙi, amma kuma yin sojawan Nijar ɗin sun amince a zuwa zauna a teburin sulhu domin ganin hanyoyin da za a bi domin ganin ciyar da ƙasar ta Nijar gaba. Amma da ECOWAS suka ga Nijar sun fara aminta za a yi sulhu, sai suka fara jin jiki, domin so suke su ƙulla wata ƙullalliya wanda za su iya farwa ƙasar da kuma kifar da gwamnatin Abdurrahman Tchiani tare da sako tsohon shugaban ƙasa. Sannan haka zalika masu sauraro, idan ba ku manta ba, har yanzu dai fa tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum a kundin tsari na ƙasashen duniya har yanzu dai Muhammadu Bazoum shine dai shugaban ƙasar ta Nijar, sakamakon ya ƙi sanya nuna takardar murabus. Matuƙar idan aka farwa Nijar da yaƙi aka ƙwato Bazoum, to fa tabbas Bazoum ne halittaccen shugaba, musamman irin yadda Faransa ba ta da wani buri da ta rage domin ba ta da wani buri yanzu wanda ya fi ci mata tuwa ƙwarya face ta ga ta dawo Nijar ta ci gaba da aiki. Sakamakon an ƙiyasta Nijar ita ce ƙasa na bakwai a duniya da suka fi kowane ƙasashe makamashin fidda makamashin uranium, wanda kuma da wannan makamashin ake haɗa nukiliya. 'Yan Najeriya da dama dai su ma dai suna ci gaba ne da taya 'yan Nijar addu'a domin tabbatar da alkhairi da kuma zama lafiya. Sai dai su ma 'yan Najeriya fa, musamman ma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, suna ci gaba da buƙatar ganin an taya su da addu'a sakamakon halin matsin lamba da suke ciki da kuma halin ƙaƙaye na yi da shugaban ƙasar ta Najeriya ya jefa su, musamman ma yadda aka fara kwashe wasu abubuwa daga arewacin ƙasar aka fara mai da shi kudancin ƙasar, wanda ƙere-ƙere dai abubuwa sun fara nuna bambancin ƙabilanci a ƙasar ta Najeriya. Tun Tinubu dai bai yi shekara ɗaya kan mulki ba, abubuwa da dama dai sun fara bayyana. Yasa dai 'yan ƙasar ta Najeriya su ma dai suke kira da a taya su da addu'a. Wasu ma gani suke kawai gwara ma fa a yi juyin mulki a Najeriya kamar yadda aka yi a Nijar, kowa ma ya huta.
Barka da zuwa Zandar TV Cat. A danna mana subscribe, kana a danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode sosai, 'yan Nijar.